Rigar Datti, babi na 29. Bismillahirrahmanirrahim. Ta yaya ya farfaɗo cikin ƙanƙanin lokaci? A iya saninsa ko makarantar da yake da ita tun da ya taso ya san ta, sannan tun da ya taso ya san Daddy mai kuɗi ne. Nafi ganin tana ta kiran lambar Ashraf amma shiru ya sa ta miƙe ta yi hanyar waje da sauri. Little ta bi ta da kallon mamaki, me ke damun Fina? Kicin ta nufa da kanta ta shiga shirya wa Ashraf abincin safe. Tana gamawa ta juye sannan ta fito ta yi ɓangaren su. Wanka ta yi ta zura wata doguwar rigar abaya ash colour. An yi kwalliya da stone kalar silver a jiki. Ta yi kyau sosai. Little kam mamaki take ta ce, "Ina za ki wai?" Nafi ta ce, "Don Allah so nake in za ki fita makaranta yanzu mu tafi tare. Ki ajiye ni a gun aikin Yaya." Idanu Little ta zaro ta ce, "Ki je ki yi me?" Ta ce, "Gun mijina zan je. Hankalina ba zai taɓa dawowa daidai ba sai na ga halin da yake ciki." Little ta riƙe baki cikin mamaki ta ce, "Lallai Fina kin yi nisa ba kya jin kira. Amma kina gani yayan ba zai faɗa ba in kika je? Ki kira shi a waya tukunna." Nafi ta yi ajiyar zuciya ta ce, "Da na same shi a waya ai hankalina ba zai tashi haka ba. Sannan in ma ya min faɗan zuwan ai dai aƙalla na gan shi ba zan ji haushi ba." Little ta jinjina kai ta ce, "Lallai Fina, wai a 'yan kwanakin nan ne kika mutu haka akan son Yaya ko kuwa dama can ɓoyewa kike?" Nafi ta miƙe tare da rataye jaka ƙarama mai dogon hannu ta ce, "Little, mu je please kafin hankalina ya nemi gushewa." Tare suka fito, Nafi ta ɗauko abincin daga kicin suka tafi. A hanya ko magana ba ta yi. Fatanta kawai ta samu Ashraf lafiya. Ganin ba ta son magana ya sa Little ma ta yi shiru. A bakin kamfani ɗin ta ajiye ta ta ce, "Ko in zo in raka ki?" Nafi ta girgiza kai alamar a'a, ta ce, "Zan yi tambaya." Nan Little ta yi gaba, ita kuma ta nufi ƙofar shiga. Ta je shiga ta ga wani wanda ba tantama ta san fuskar, sai dai a ina. Shi kam Ɗan Liti kallon ta ya sam amma bai gane ta ba. To dama ta ina zai gane Nafi kucaka da wannan? Tambayarsa ta yi ta ce, "Bawan Allah." Ɗan Liti har ya yi gaba ya dawo ta ce, "Don Allah ofis ɗin Ashraf nake nema." Kallon mamaki ya mata. Ga ta kamar mutuniyar arziki ashe neman mijin wata ta zo yi. Ya haɗa rai ya ce, "Ban sani ba. Sannan yarinya ƙarama da ke bai dace da ke ba irin wannan rayuwar." Ya juya ya yi gaba. Kallon mamaki ta bi shi da shi, bai dace da ita ba kamar ya? Shiga ciki ta yi ta samu wani security ta tambaye shi. Nan ya yi mata kwatancen ofis ɗin Ashraf. A hankali ta murɗe ƙofar ta shiga ta gaida sakatare ɗin sannan ta ce, "Gun Yaya na zo." Kallon mamaki ya mata ya ce, "Yaya wanne kenan?" Ta ce, "Yaya Ashraf, ka ce mai ƙanwarsa ce." Sakataren ya miƙe tare da knocking ɗin ƙofar Ashraf. Daga ciki Ashraf ya ce, "Ka manta na ce ba na son ganin wani in ba urgent ba ne?" Ya ce, "Yallaɓai, ƙanwarka ce ta zo." Ashraf cikin mamaki ya ce, "Little, ba dai wani abun ba ne ya faru?" Da sauri ya ce, "Ta shigo." Nan Nafi ta ƙarasa tare da murɗe ƙofar ta shiga. Sannan ta maida ƙofar ta rufe tare da jingina jikinta jikin ƙofar. Wani nannauyar ajiyar zuciya ta saki. Ganin Ashraf a zaune lafiya ƙalau. Kallon kallo suka shiga yi, mamaki yake, dama Nafisa ce? Sassanyen murmushi ta saki sannan a hankali ta fara takowa zuwa inda yake. Kallonta kawai yake yi yana jin wani sanyi na ratsa shi. Nafi sai da ta zo kusa da inda yake kaɗan sannan ta ajiye abincin a kan center table. Cikin shagwaɓa ta ce, "Na san ba farin ciki kai da ganina ba. Dama lafiyarka na zo dubawa. Tunda na gani bari na juya." Ta faɗa tare da juyawa. Da sauri Ashraf ya taso ya kamo hannunta ya jawo ta jikinsa, ya rungume ta tsam. Sannan ya saki ajiyar zuciya ya ce, "Ban kawo a raina zan gan ki ba ne sam." Ta ce, "A wane hali kake tunanin za ka bar ni bayan ka amsa waya kamar numfashinka zai fita, sannan daga baya ka kashe wayar ma gaba ɗaya?" Ashraf ya ɗago ta tare da riƙe kafaɗunta ya ce, "Sorry baby, na san za ki damu in ban ɗaga ba. Sannan da na ɗaga kuma sai na ga kamar zan fi tada miki hankali in kika ji yanayin da nake ciki." Cikin damuwa ta ce, "Mai ya faru wai?" Murmushi ya yi mata sannan ya ƙara jawo ta jikinsa ya ce, "Kar ki damu, ba wani." Ƙwace jikinta ta yi ta ce cikin ɗan zafin rai kaɗan, "Yaya, ba ka yarda da ni ba ko?" Jawo ta ya sake yi ya rungume ya ce, "Ke ma kin san ba haka ba ne. Ke ce mutum ta farko da na yarda da ita a duniyar nan." Har ƙasan ranta ta ji daɗin kalamansa. Sakin ta ya yi ya zauna tare da jawo kular abincin ya ce, "A bari in ga mai matata ta shirya min." Ta yi murmushi sannan ta zauna a ɗan nesa da shi. Hararar ta yi sannan ya bubbuga kusa da shi da hannu ya ce, "Nan."
Kallonsa ta yi ta ce, "In wani ya shigo fa?" Ta faɗa tare da matsawa inda yake. Hannu ya sa ya jawo ta ta faɗa kan cinyarsa ya ce, "Ana so ana kaiwa kasuwa." Baki ta ɗan turo ta ce, "Yaushe na ce ina so?" Wani murmushi ya ce, "Ga shi nan waya ɗaya ta tada hankalinki gaba ɗaya, har kika tsiri kunyar Fulani kika biyo mijinki." Idanu ta ɗan murza ta ce, "Yaya, wani abu ya shiga idona." Dariya ya ɗan ya ce, "Ko bari in duba miki." Neman miƙewa ta yi tana rarrafe ido. Hannu ya sa ya riƙo ƙugunta suka sa dariya a tare. Kan desk ɗinsu ta kalla ta ga take away. Kallonsa ta yi ta ce, "Wancan fa?" Ya yi murmushi ya ce, "Wallahi abokina, ko in ce abokinmu ni da ke, shi ne ya damu. Wai ya ga alama ban ci abinci ba ya kawo min." Kallon mamaki ta mai ta ce, "Abokinmu? Ni ban da wani aboki namiji." Ya yi dariya ya ce, "Ni ma ba wai ina nufin abokinki ba na abota, abokinmu dai na aure." Kallon mamaki ta sake mai. Za ta yi magana ya matso saitin kunnenta ya ce, "Ya mu yi speaking ɗin aikin yau ne?" Hannu ta sa ta rufe mai baki ta ce, "Aikin fa?" Ya ɗan sosa kai kaɗan ya ce, "Yau so nake na yi spending ɗin whole day ɗin da ke." Ta yi ƙasa da kai ta ce, "Kar mu tafi a zo neman ka." Ya ce, "Kar ki damu, mu je kawai." Abincin ya ɗauka da kansa ta ƙwace ta ce, "Bar shi, ni zan ɗauka." Ya yi murmushi. Shi ya fara fitowa ya kalli sakatare ɗinsa, bai san mai zai ce ba, don bai iya ƙarya ba. Ganin yana sosa kai ya sa Nafi ta yi murmushi ta ce, "Za mu je dubiya, ba za mu daɗe ba." Ya ce, "Okay sir, a dawo lafiya." Ashraf ya kalle ta sannan ya yi gaba, ta bi bayansa. Gudun ma kar a san inda za su ya sa suka tari mai adaidaita. Ta kalle shi ta ce, "Ka taɓa shiga?" Kallon ta ya ce, "Ke dai mu je." Ita ta fara shiga sannan ya shiga, ya kalli mai adaidaita ya ce, "Shagari Quarters." Kallonsa ta yi mai alamar tambaya, ya ɗan matso bakinsa ya ce, "Akwai gidana a can na Abba." Kai ta jinjina sannan suka yi gaba. Kafin su isa ya kira mai gadi ya sanar da shi zuwansa. Yau Datti ya tashi cikin tsantsar farin ciki saboda jiya da yamma Mairo ta kawo mai shinkafa da miya, abin da rabon da ya ci shinkafa har ya manta, ga shi har da kaza a ciki. Ya gama sannan ta ba shi lemu mai daɗi ya sha. Sai dai fa tun daga shan lemun nan bai farka ba sai yanzu. Agogon hannunsa ya kalla ya ga wai ƙarfe 9 na safe. A firgice ya miƙe zaune ya ce, "Tun 4:30 na yamma nake barci." Miƙewa tsaye ya yi yana ƙwalla ma Mairo kira. Sai dai me? Shiru ya ji kamar ba kowa ma a gidan. Nan ya fito waje yana kiranta. Babu ita ba alamarta. Da sauri ya shiga neman ta. Sai dai ina, sam ba ta nan. Ya yi dariya ya ce, "Da alama wata kazar aka tafi siyo min, yau ma zan sha dage-dage." Garkensa ya nufa da niyyar ganin halin da dabbobinsa suke ciki. Idanu ya zaro ganin ƙofar a buɗe. A tsorace ya ƙarasa ciki. Jama'a, mai Datti zai gani? Kaf an kwashe komai da ke cikin garken, ba komai a ciki sai kashin dabbobi. Wani irin ƙara ya ƙwalla da ƙarfi, wanda ya razana ni ya sa na yarda biro na. Datti kam daga wannan ihu shi kenan ya zube ya zauna a gun kamar gunki. Sam ya kasa ko da magana ne. Ga shi a bayan gari suke, hakan ya sa ba wanda ya shigo. Sai can wajen azahar yayansa ya biyo don yana son Datti ya zo ya duba mahaifiyarsu da ke kwance ba lafiya. Can ya gan shi zaune. Ya yi tsaki ya ce, "Ka yi asara wallahi. Ka zo ka sa dabbobi a gaba kana kallo. Ni can ba zama ina neman ka, kai ko ji na ma ba ka yi ba." Ya ƙarasa maganar tare da ƙarasowa inda Datti yake. Ganin kamar bai ma san me yake cewa ba ya sa yayan ya taɓa shi da hannu tare da kallon garken. Shi kanshi tsorata ya yi. Ya kalli Datti cikin tsananin firgici ya ce, "Datti, ina dabbobin?" Datti kam ba magana ya yi ɗif kawai sai kallon turkensa yake yi. Ganin kamar ba a hayyacinsa yake ba ya sa yayan ya ɗaga shi da ƙyar ya yi waje da shi. A tabarma ya zaunar da shi sannan ya shiga mai fifita. Datti kam har yanzu ba ya hayyacinsa. Ganin haka ya sa yayan ya yi waje da sauri don neman mai magani kafin matsala ta afku. A ɓangaren Ashraf kuwa, sun isa gidan suka sauka daga kan adaidaita, nan ya ba da kuɗi suka nufi gidan. Mai gadi ya buɗe tare da gaida su. Suna shiga falon Ashraf ya rungume Nafi ta baya ya ce, "Ah, finally we are alone." Ta zare hannunsa daga ƙugunta sannan ta kama hannun ta zaunar da shi kan kujerar dining. Sannan ta ajiye kular ta yi kicin ta ɗauko plate da spoon. Kallo kawai yake bin ta da shi yana murmushi. Ta kawo ta ajiye mai sannan ta buɗe abincin. Wani daddaɗan ƙamshi ne ya daki hancin Ashraf. Ya lumshe ido tare da kallonta.
Dankalin Turawa ne aka mai haɗi cikin kifi da vegetable. Ta zuba mai a filet sannan ta miƙa mai spoon ta ce, "A taimaka a ba cikina abinci." Kallon ta ya yi cikin tsananin so ya ce, "Ni ma ko ba a faɗa ba na san nawa cikin yana buƙatar abinci." Ta yi murmushi sannan ta ce, "To ya za a yi kenan? Ni ma bari na zuba nawa cikin abinci, ba ka ganin kai ma aikinka ne ka kula da naka?" Murmushi ya saki wanda har fararen haƙoransa suka fito. Hannunsa ya nuna mata alamar ta zo. Ta ɗan turo baki ya ƙara nuna mata hannunsa. Nan ta miƙe cikin shagwaɓa ta ƙaraso gunsa. Kujerar kusa da shi ya jawo mata ta zauna. Ya kalle ta sannan ya matso cikin raɗa ya ce, "Mu ci tare. Gwara na tabbatar da yawan abincin da za ki ci, don ina ji a jikina na yi ajiya a cikina." Kallonsa ta yi cikin mamaki sai dai ba ta gane mai yake nufi ba ta ce, "Ajiya ta me kenan?" Ya yi murmushi tare da sa yatsarsa a kan bakinsa ya ce, "Sirri ne." Hararsa ta ɗan yi sannan ta ɗauko spoon suka fara cin abinci a filet ɗaya. Suna gamawa ta kwashe kwanukan ta yi kicin da su. Cikin tsautsayi garin ajiye kwaf na tangaran ya faɗi ƙasa. Ashraf da ke kallo jin ƙara ya sa ya ce, "Baby, mene ne?" Idanu ta zaro duk ta rikice ba ta son ko kaɗan ta jawo abin da zai ɓata ma Ashraf rai. Tana ƙoƙarin matsawa don ta ba shi amsa sai ji ya yi ta yi ɗan ƙara. Da sauri ya miƙe ya nufi kicin ɗin a rikice. A zaune ya ganta ta riƙe ƙafarta ga jini sai zubowa yake yi a tafin ƙafarta. Cikin ruɗewa ya ƙaraso tare da kallon kwaf ɗin da ya fashe. Ya zagayo inda take ya ɗaga ta cak ya yi falo da ita. Kan kujera ya zaunar da ita ya kalle ta da niyyar yi mata faɗa a kan rashin kular da take yi. Sai dai ganin yadda ta yi raurau da ido ya sa ya yi shiru. Hannu ta sa ta ɗan riƙe kunnenta ta ce, "Yi haƙuri." Kallonta ya yi tare da rufe ido sannan ya kalli ƙafarta. Miƙewa ya ɗauko tissue ya ciro kwalbar sannan ya goge jinin. Sai dai yana gogewa wani na zubowa. Kallonta ya kuma yi ya ce, "Sai dai mu je kemis ko?" Ta ce, "Ta yaya? A adaidaita fa muka zo." Ya kalle ta cikin faɗa ya ce, "A kan me ma tun farko ba za ki dinga kula ba? Abu ya fashe kuma kin gani, me zai sa ba za ki bi a hankali ba ki zagaye gun?" 'Yar ƙara ta saki ta ce, "Yaya zafi." Ya sani sarai ta faɗa ne saboda ya daina mata faɗa. Miƙewa ya sungume ta ya yi toilet da ita. Ruwan ɗumi ya tara a ɗan roba sannan ya zuba Dettol ya fara wanke mata. Riƙe rigar shi ta yi tana ɗan rakinta. Bayan ya gama ya kalle ta ya ce, "Za ki iya tashi?" Kai ta girgiza alamar a'a. Ya ɗan yi murmushi kaɗan ya ce, "To yanzu ya za a yi?" Ta ɗan ƙara shagwaɓewa ta ce, "Ka ɗauke ni irin na ɗazu." Bai san sanda ya yi dariya ba ya ce, "Na ƙi, tunda ba za ki dinga kulawa da kanki ba." Rigarsa ta riƙe. Ya juyo ya kalle ta ta ɗan karkatar da kai cikin shagwaɓa ta ce, "In nai kuka fa?" Kallonta ya ba tare da ya ba ta amsa ba ta ce, "Allah zan yi kuka, ba ka san zafin da nake ji ba." Murmushi ya ƙara yi sannan ya ɗaga ta ɗaki ya kai ta ya ajiye ta a kan gado. Sannan ya zauna a gefenta yana kallon yadda take murmushi ƙasa-ƙasa. Ya ƙura mata ido ya ce, "Me kike saƙawa?" Matsewa ta yi ta kalle shi. Sannan cikin sanyin murya kalar tausayi ta ce, "Ruwa nake son sha, kuma ban san ya zan yi ba." Kallonta ya yi ya ce, "Ruwa?" Kai ta ɗaga da sauri. Ya miƙe ya yi waje. Ta bi bayansa da kallo. Yana fita ta ɗan yi dariya. Bai daɗe ba sai ga shi da ruwa ya ba ta ta amsa ta sha. Ya ce, "Ni da na zo don ƙaramin honeymoon kin maida ni mai kula da mara lafiya." Ƙasa ta yi da kai ta ce, "Yi haƙuri Yaya, ni ma ba a son raina na ji ciwon ba." Ajiyar zuciya ya yi sannan ya matso kusa da ita. Cinyarta ta nuna mai ta ce, "Kwanta a nan." Hararta ya yi ya ce, "Salon anjima ki zo ki ce na sagar miki da ƙafa." Baki ta turo ta ce, "Ta yaya zan faɗi haka?" Kwanciya ya yi a kan cinyarta, ta sa hannu tana shafa kan sumarsa. Idanuwansa ya lumshe ba tare da ya buɗe idanuwansa ba ya ce, "Mu gudu mu bar garin nan gaba ɗaya." Kallon mamaki ta mai ta ce, "Yaya?" Idanuwansa a lumshe ya murmushi ya ce, "Mu bar komai a yanda yake, in ɗauke ki mu bar garin nan?" Kanta ta sunkuyo ta ɗaura fuskarta kan goshinsa ta ce, "Duk inda kake so mu je in dai har da kai ne ba na shakka. Sai dai ka tabbatar za ka iya haƙura da komai. Iyayenka, ƙannenka, kamfani ɗin da mahaifinka ya gina da guminsa." A hankali ya buɗe idanuwansa ya kalle ta ya ce, "Nafisa, ina jin tsoro." Ɗagowa ta yi cikin mamaki ta kalle shi ta ce, "Yaya?" Cikin raunanniyar murya. Idanu ya ɗan rintse kaɗan ya ce, "Ina tsoron abin da zan binciko. Ban san wani abu mai rikitarwa zan ƙara cin karo da shi ba." Hannunta ta sa cikin tafin hannunsa. Idanuwanta suka cicciko ta ce, Bayan Kawu akwai wasu ne? To masu saurare, bari mu dakata a nan sai shirin.